Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'umman maza da mata. Masha Allah, masha Allah. Za ku iya ganin wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Honorable Sulen Garo a babban birnin tarayya Abuja, yayin da suka yi zama ta musamman tare da shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Jama'a da yawa suna hasashen kamar cewa wannan zaman tasu ta musamman ce, sannan kuma yawancin wato mutane suna magana kamar cewa wato nasarar da Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi a kotun koli, wannan yarjejeniya ne tsakanin wato jam'iyyar NNPP ta Kano, sannan kuma za su decamping zuwa jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya. Amma sai kuma mu muna ganin cewa wannan magana da ake faɗi ba gaskiya ba ne, saboda ba mu ga alama hakan ba. Sannan kuma daga maganan wato jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, yana magana kamar cewa su mutane ne masu daraja, ba marasa daraja ba. Sannan kuma sai dai kuma wasu mutane suna tunanin kamar wato wannan nasarar Injiniya Abba Kabiru Yusuf a kotu yarjejeniya ne kamar cewa in Allah ya kai mu 2027 zai ma wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aiki don a bashi wato jihar Kano. To jama'a, me ra'ayinku a cikin wannan maganar? Kuna tunanin wannan aikin zai yiwu Abba Gida Gida ma wato Bola Ahmed Tinubu 2027? Wannan aikin zai yiwu Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ma Tinubu aiki a 2027 ya kawo mai jihar Kano? Saboda duk lissafin mutane shine wannan abun Injiniya Abba Kabiru Yusuf sun yi agreement ne da jam'iyyar APC, musamman shugaban ƙasar Najeriya. To kowa na ta faɗin ra'ayin shi a kai wannan maganar, amma ba mu sani ba. Allah mu ji ra'ayinku a comment section. Ubangiji Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.